Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Africa TV 3 da sauraron Salam Africa Radio akwai ina kuke a faɗin duniya, barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na fatawa, shirin da yake tattaro tambayoyinku da kuke turowa ta kafafe daban-daban domin ya miƙa su ga manya-manyan malumanmu su yi muku wato bayani akan matsalolin da suka shige muku duhu, domin a dinga bautar Allah akan ilimi, kar a dinga yin ibada akan jahilci. Shirin fatawa ne yau ya karɓi bakuncin babanmu kuma babban malaminmu Ashek Abdul Wahab Abdallah, Ashek Abdul Wahab Abdallah, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a. Malam, muna maka maraba a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallo, kamar yadda aka saba dai, akan buɗe muku dama domin ku tambayoyi akan komai, amma kullum muna cewa yana da mahimmanci a ce mutane su dage da tambayoyi akan matsalolin da suke damun su ɓangare da hukunce-hukuncen tsarki, alwala, sallah, azumi, zakka, hukunce-hukunce na aikin hajji da sauransu. Mu'uzamin wayannan ibadoji malam ya rubuta littattafai a cikin su, kuma alhamdulillahi ana yaɗa su, ana karantawa. So kuma duka dalilan wayannan rubutattun su ma dai tambayoyi ne da ake yawan yi, kamar yadda kuke ganin sanarwar wayannan littattafai. Akarmakallahu, al'umma suna buƙatar nasiha da faɗakarwa da jan hankali. Shi yasa muka mai da al'adar shirin, kafin mu shiga tambayoyin masu kallo, mukan ɗan saurari wato nasiha da kuma jan hankali. To yau ma insha Allah za mu buƙaci haka insha Allah.
A'udhu billahi samil alim min shaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Malam Umar, ban da ibadat da kayi magana.
Na'am.
Akwai mushkiloli rayuwa.
Ƙwarai.
Shan ba yan dama.
Na'am malam.
Saboda masu dawa jini sun yawa. Wanda wani baya zuwa makaranta.
Na'am.
Akan waya malan ta kansa a cikin waya ne. To su duk abin da yake ji sai amfani da shi.
Gaskiya.
Tun da ya ji abu, ya kamata ya ƙoƙari gan cewa ya nemo fatawa, abin da aka ji ya yi masa amfani.
Na'am.
Jama'a, ina kira yan uwa wanda Allah ya ba su baiwan Kur'ani.
Na'am.
Wanda ka sawo sana ce gardawa. Ko da wannan sunan ni bai burge ni ba.
Na'am.
In ka gani dan boko ko mutum da suke da ra'ayin waje, in an ce gardawa, ma'anan wani suna suke so su ce da su. Suna ne fa wanda iyaye da ko an ce gardawa ba laifi ba ne a wajen talibin ilimi.
Eh, ƙwarai, tunda ma sifa ce, akwai ɗan koso ƙolo, marhala ne ɗan ƙaramin, to wanda ya kai babba kuma yana neman ƙur'anin ake faɗan shi da wannan suna.
Wannan suna ne wanda talibin ilimi ya ce garda ina nufi mutum da Allah ya bashi baiwan Qur'ani. Amma wasu suna faɗa ne don ba daidai ba. Muna kiran ku,
Na'am.
kar zamani ko na abun duniya canja ra'ayinku.
Na'am.
Saboda ba wanda Allah ya bashi baiwa, Malam Umar, ba wanda Allah ya bashi baiwa kamar baiwan Qur'ani.
Gaskiya ne.
In Allah ya hada maka Qur'ani, ya baka Qur'ani, wallahi malam daban yake, Malam Umar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya gama maka komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko an je fagen yaki, dukkan ku shuhada na an kashe ku, amma shi an fifita wanda ya haddace Qur'ani fiye da wanda bai yi ba.
Allahu akbar. A wajen sawa a kabarin ma.
A waje Qur'ani dan mai Qur'ani dan gata ne wurin Allah da manzansa a cikin addinin musulunci sallallahu alaihi wasallam.
Allahu Na'am.
Amma kidan da ake so ku riƙe yanzu da za ku nadama a nan duniya, za ku yi nadama a lahira. Qur'an za a waye gari ku me Qur'an ma ba ku cika haƙƙin da zai sa ku samu lada ba. Qur'an yana da siffa biyu. Siffan farko, karantawa.
Na'am.
Za ka samu lada. Amma abin da ya fi haka shine aiki da shi, ka fahimce shi, ka aiki da shi.
Allahu akbar. Na'am.
Shine sama. Abin da aka tura manzanni a kai kenan.
Gaskiya ne.
Yanzu Allah ya baku baiwan Qur'ani, mutum izo sakiya rana ba ku gaji malamanku akan haka ba. Zai ce ba ruwanku da hadisi, za ku yi kabilanci, Allah ya ba ku Kur'ani ku zuba da hadisi. Wannan dawa ce na kabilanci, dawa ce na rashin hankali, dawa ce na ba ku san me kuke yi ba. Da kun san menene hadisi, Kur'ani kuka soke. Kun taba Kur'ani ne. Malam Umar, mu koma baya a tambayi dan tasiri menene hadisi. Hadisin ka lura malamai sun gama komai. Su ne kaulu. Duk abin da ya manzala tun da aka aike shi, ko da 'yan tatsine na sun ce mun ce manzala kafin aiko shi maganarsa da bayan aiko shi saboda sharri. Kawai manzala faɗansa yi a bari.
Furta da baki.
Eh, ice a yi a bari da zance a jini ba zancen wani abu ba na a cikin abin da ya shafi addini. Shi manzala ba shi da wani abin da ke faran ba addini mu ba. In ka ga ɓangaren ma nasiha ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kauli abin da yake fada a yi haka, a yi raka'atain fajir, a yi raka biyu, a yi sallar wadduha. A yi sallar wadduha baya cikin Qur'ani. Ina fata an gane kiyam lail ga surorin da zaka yi. Ga abin da ake yi, yadda yake siffar sallah, yadda yake kuka. To duk waɗannan abubuwan da ake nakala mana da akhlakinsa, kyautansa, da yafiyansa, da tausayinsa, da yadda yake mu'amala da abokanan da adawa, da duk abin da yake sadda haji, in dai faɗa kaulinsa da fi'ilinsa, kaulinsa da fi'ilinsa, fi'ilinsa shine duk ayyukan da ya yi, da kuma an yi abu ya shiru bai ce komai ba. Abubuwa nawa kenan?
Uku.
Maganansa, aikinsa, Shiru kayi abu ya gan ya yi shiru bai ce maka wannan haram ko halal ba ne, ya maka shiru.
Biyu.
Waɗannan abubuwan ya shafi rayuwarsa baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da sahabansa, shi ake kira hadisi. Shi ake kira hadisi. To mu koma da yadda Kur'ani da kake takama kaulinsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ke biya masa sahabai.
Kwarai.
Ba dalilin zaka inkari cewa biya ma sahabai ba hadisi ba ne. Shi zai ce da sahabi karanta kaza, shi zai biya masu, shi su rubuta. Shi zai ce a ɗauko aya kaza sa kaza, Sura kaza ga sunansa.
sa ta waje kaza. Kwarai. Kwarai.
Shi ya ce Ubai, Allah ya ce karanta maka sura kaza.
A sammanillah.
Eh.
Allahu.
Ya gigi ce ya ce Allah ne ya ce, Allah ne ya ce in karanta maka. Ga tafsiri da yake ma sahabai. Aya yana nufi kaza. Aya ya sauka itura Sayyidina Ali. Bara'atu da ya sauka ana zuwa aikin haji ya ce kai masu. A kai masu Sayyidina Abakar can. An sauka da shi ne kafin tafiya Sayyidina Abakar shekara 9, shekara na hijira 9. Shi an tura Sayyidina Ali kai suratu Bara'a. Cewa alkawarin da aka yi
Kafin ma ya karasa a je a same shi daga Madina da ya taso, kan ma ya je Makan a bi shi a faɗa mai ga sako.
Ga sako daga Allah.
Allahu Akbar. Allahu akbar.
Cewa su kafirai yanzu da ake kafirai amana, duk wanda zai musulunta ya musulunta, Allah ya baranta da su. Waɗannan tafsirai da ayoyin da yake sauka shi ake kira hadisi, ba kira shi Qur'ani. Shi ke fassara Qur'ani. Manzo Allah shi ya fassara suratu Bara'a cewa ja gaya sayyidina Bakar ga Bara'a abin da yake nufi, wanda suka alkawari su, kafirai da suka alkawari su cewa zaman lafiya, ma suna zuwa haji su yi na iyaye da kakanni, a gaya masu daga yau an gama. Sulhun da yake da mutane, addinin nan yanda yake mu'amala yau da gobe, yayin da yake sai Arafa, lokacin da yake sai Arafa, yayin da yake Arafa ina da iyaka, lokacin iyaka, Muzdalifa, Mina, duk waɗannan aikin haji, zakka nawa za a fito da shi, nisabi nawa ne, Ramadan ya ake azumi Ramadan. Allah, Kur'ani gwamnati ne ya ce a yi Ramadan kaza, amma yi Ramadan nan yaushe ne za a riƙe Ramadan, wani hukumce hukumce ne yake ciki. Sunansa hadisi. She ku da Allah ya ba ku Kur'ani, hadisi zama gata a gare ku, ku fahimci abin da yake ciki, she ku ce ba ruwanku da hadisi. To manganansa ne, ba ruwanka, ba ruwanku ne, Ko aikinsa ne ba ruwanku, ko abin da ya shiru ina gan ana gan addini ne shine ba ruwanku. Ku fassara mana dalilin da an ce ba ruwanku da hadisin. Inda kun jahilci hadisi, to ga yadda hadisi yake. Allah ya baka baiwan Qur'ani, sha ƙyale ka haka, shi ka gama katun Qur'ani. Qur'ani baiwan Allah ne, Allah yake ba mutane sa. Ya zaka fahimce shi? Kawai daga haddace Qur'ani shi ka fahimce shi? To in baka fahimce shi ba, ya zaka fassara shi? Fassara na bakin wa? Kai zaka fassara Qur'ani a bakin wa zaka fassara shi? Da wace dalili? Don malamin da ya biya maka Qur'ani ba ya fassara maka a ka'ida ka Hausa. Malamin da ka haddace Qur'ani a gunsa ba shi ke biya ka tafsiri ba.
Kwarai, wajen wasu malaman ake komawa a karanta mu'uzami shine.
Yanzu zamani ya zo ana so a raba ku. O billahi lazim, wanda Allah ya bashi Qur'ani shine mutum, shine cikakken kamilin mutum a wajen Allah da manzansa, inda zai aiki da shi. Shi kuma kuna so ku nuna cewa Qur'anin fa ba ruwanku da shi, ba ruwanku da Qur'ani. Ya za ku fahimci Qur'ani ba tare da hanyar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam? Ya za ku fahimci addini ba tare da manzon Allah ba?
Ba zai yiwu.
Ya kuka san me hadisi ma? Ya kuka san me hadisi? To duk wanda ya ce ba ruwansa da tafsirin da manzon Allah ya yi, ba ruwansa da abin da manzon Allah ya kawo, amma shi zai fassara Qur'ani nasa, to wace hanya ma zai fahimta? Kai bobawa na aslan, musamman na kasa bobaye ba bararabe ko bararabe bai sai fahimci Qur'ani shi an biya masa. Barantanan mu nan ka gama kai gaddi ne ka an biya maka Qur'ani. Shi ka daga fahimta Qur'ani shi ka fahimce shi. Qur'ani ko kai malam da kai doctoral lugha Arabiya.
Na'am.
Wala wani wurin Qur'ani mu'jiza ce. Wani wurin zaka karanta 10 baka san me yake cewa ba.
Tabbas.
Arabiyarsa daban yake. Fahimtarsa daban yake. Shance da kai.
Malam, shi sa Allah ta'ala ya ma Larabawa tahaddi.
Tahaddi.
Suka suna ganin suna iya haddace waƙa mai baiti kaza, daga an yi sun haddace, daga an yi da suka ji Qur'anin ma suka fara tunanin ko waƙa ne ko kaza ne. Suka ce kai mutum ne ya kirkira, sai Allah ya ce to su zo da surori 10.
To su zo. Kai aya ma guda ka ce
Ta gagara, aka ce to sura ɗaya, daga ƙarshe aka ce aya. Kuma ya gagara.
Malam Umar, wannan mu'jizan da Allah ya baku ba za ku gode ma Allah ba?
Allahu akbar.
Qur'ani ku gode ma Allah da bai wanda Allah ya ba, amma cika godiyan shi ne ku tabbatar da nubuwa manzon Allah Ai yayin da kuka ce wa manzon Allah sunna ba ruwanku, to kuna soke Qur'an da kuke takama da shi ne.
Walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikri sallallahu alaihi wasallam.
Yage Qur'an, a'a, ya zaka ce babu hadisi? Babu hadisi yayin da Qur'ani ya sauka, ai manzon Allah, Allah ya sauka da Qur'ani, in bai isa da saƙon ba cewa Allah ne ya tura shi, ga yadda Qur'ani ke biya masa sahabbai su rubuta. Wannan duk aikin da ya yi, biya masa sahabbai cewa sura kaza ne Allah ya sauko da aya kaza, ga manansa, shine hadisi. To kai da kake takama sahabbai sun tattara maka ayoyi, manzo Allah ya bar duniya, surorin ina nu mutane da ayoyi. Lokacin ba haife dan tasi ne ba.
Kwarai, tabbas.
Aka zo aka tara shi aka mai da shi musaf, ba san wani dan tasi ne ba.
Sosai.
Shi ka zo ka ce Qur'ani kawai, ai Qur'ani ma baka san shi ba ne. Qur'ani kana da siffan Qur'ani da ka yadda cewa wanda ya sauka da shi shine annabi, wanda aka sauko masa shine manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine dangatanka a duniya da lahira. Shi ya fassara maka abin da shi ya sauko maka, shi ne ya biya maka Qur'ani. Yaushe ka san Allah in ba hanyar manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam? To bai wanda Allah ya baku ka zamani da kuɗi da neman suna da jahilci da rashin hankali ku inkara Qur'ani, ya ku inkara hadisi. Baki ɗaya Qur'ani fa ina tafiya da hadisi ne. Aiki manzo Allah ne, kaulinsa ne, fi'ilinsa ne. Ya za ku zo ku ce babu hadisi? Sha zuwa na raina maku hankalinku. Buhari Allah ya gaishe ne? Hadisi Muslim Allah ya bai ina fada ka san turmin jahili ne. Me kake nufi Buhari manzo Allah ya gaishe? Me kake nufi haka? Shi Buhari me kake so ka ce ne? Tattara hadisan suka yi, abinda yanda aka tattara Qur'ani aka rubuta, ka inkarin Qur'ani mana. Malaman da suka tattara Qur'ani suka aje, su suka tattara.
Hadisan cewa hadis kaza wane da wane suka ruwaito hadis kaza. Imam Malik shi da ya shekara 40 ina tace ruwaya Yahya wanda yake hannunmu, Yahya ibn Yahya ibn Kasir al-Wislansi al-Maghribi, shekara 40 ke tace shi, ya fito da wanda ba su inganta ba. Shekara nawa ka zo duniya? Scanning ruwaya mutum biyu ike scanning Muslim, Imam Muslim da Imam Maliku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan hidiman shi mutum dan kwartar cici kawai zai tara ku baiwa da Allah ya baku, ya ziga ku, ya gan ku jahilci, ku ƴan baiwa da Allah ya baku, ku da Allah ya baku baiwan Qur'ani, ku gode ma wanda aka saukar masa da shi, shine manzon Allah. Godiyarsa shine ku yarda isa da sako. Ya isa da sako. Manzo Allah isa da sako shine ifassara maku Qur'ani, shine hadisi. Yi shi aikace shine hadisin. Ayyuka ibada ya koya maku shine hadisin. Shi ka so kai da baka san komai ba, ka je kana fassara Qur'ani. Dubai yan tasiri ne suka fassara Qur'ani. Wani ce sallan ma ba za a yi shi ba, wani ce raka biyu za a yi, wani ce raka huɗu za a yi. Ga su da yadda ransu yake so.
To kuma Da sun bi abin da shi wanda aka aiko ma Qur'anin yayi, duk da sun fita daga wannan
In ba ma bi ba, an yi karin nubuwan kenan, yaushe su zama musulmi ma? Malam Umar, wallahi duk wanda ya ce bai yarda da hadisi ba, koran nubuwa manzan Allah yi. In ka gane abu, mana manzan Allah ya zo duniyan bai aikata komai ba, shine mai kara hadisi yake nufi. Wanda Allah ya tura shi amma bai aikata komai ba, don aikin da ya yi, taharukin da ya yi na fagen yaki, a wajen sallah, a wajen aure, a wajen sulhu, a wajen ibadat, kiyam laili, dukkan waɗannan aikace shi ake kira hadisi. Fassara Kur'anin me ake nufi, sababin nuzulin da zai zo ya faɗa abin da ya zo a fassara, shi ne hadisi. Ikira sahabi ce zo, sura kaza ya sauka, rubuta.
Rubuta, ƙwarai. A sa ta tsakanin
A sa shi tsakanin kaza kaza. Baka nan, sahabai da suka tare su ne, to wa kake tuhuma? Shi ka zo ka ce baki ɗaya hadisi babu. Ko za ku so manzo Allah fiye da kowa.
Tabbas.
Saboda Allah ya baku baiwan Qur'ani a baki shugaban talikai.
Wallahi subhanallah malam, a aikace idan mutum ya zauna da 'yan uwa masu karatun Qur'ani na tsangaya, in aka zo lafazin jalala da sunan maki sallallahu alaihi wasallam, har da wani salo ake rubuta na girmamawa, haɗi ne na hannu rubutu ne, amma sai an rubuta shi da girmama.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Eh? Ake rubuta shi. Amma rubuta an girmama.
Akwai wanda in ya zo sai ya bolting, sai ya kaura rubutun, saboda yanzu ba ordinary manzansa amma sauran Jawabar karatu haka ake rubuta shi, normal rubutu.
Bambanta sunan Allah da manzansa ya suma da mana da sauran al'umma.
Malam, zaka tadda wasu 'yan satu wani lokaci har sai an yi irin su wa sallallahu ala nabiyil karim, wa'in irin wa'annan kalmomi da suke nuna girmama ake sallallahu alaihi wasallam, a haka ake yi. Sannan a cikin haraji da ake, abu na farko farko in aka zo sunan sai an faɗa mai so kaza ya zuwa Qur'ani, ɗaya a sura kaza, ɗaya a waje kaza.
Wannan shine goni.
To haka ake ta zaka tadda malam wannan soyayyan tana nan.
Shine goni.
To amma idan aka ce kuma za a bi wannan son zuciya ko
Waɗannan tarkacen da kasan waje da ba ku jahilai ne, da kun san wanda ya fara inkari wannan, an ce da ka ku yi ba za ku yi ba. Sabo abu ne ba san shi ba cikin addini.
Malam, Malam, kayi magana muhimmin cewa abu ne da manyan su magabata yi ba.
Ba san shi ba.
Muna tuna tsangayoyin da muka tashi muka tadda masu su sun kusan rasuwa, irin ƙasar Borno, irin su tsangayar Shagwani dan Kyallori. Malam, a nan tsangayar akwai matakin da in mutum ya kai na hadda, to akwai allo irin na aji, za a zo a fara rubuta fara'idus sala, sunanus sala, fara'idul wudu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu
Daga wannan ahkam din har a tafi a shiga ana kawo mai ahadith, hadisi kaza, wannan daga ka kai wani mataki na hadda, ba wai ma sai irin yayi nisan nan can ba, To daga nan za a saka wani ana haka ake, haka ake yi.
Nisa ba. Malam Umar, Baiwa da Allah ya ba mai Qur'ani.
Haka ake yi, malam. Na'am.
Ina kira yan wa gaddawa da ake kiransu su ji tsoron Allah. Ihu a radio da television da ihu kiriya media. Qur'ani kawai, kun san Qur'ani kuwa?
Kar biye musu, kar su biye ma wannan kira.
Ka gan wanda ka san ku ba ku san ma me kuke yi ba. Wai manzo Allah ya gan Buhari ya gan abin tambayan ma ya nuna cewa ku ba ku san ma kuke yi ba. Daga tambaya wanda ya ilimi ya san ku ƴan kwartal ne, ba ku san ma me kuke ba, ku san ma me yake ba. Sunan Buhari fa sunan mutum ne. Muslim sunan mutum ne fa.
Malamai suka gan sun tara littafi ne, sunan littafi suka tara. Me tara littafi? Sun ɗauko wajen malami wurin shi sa ka ɗauko hadisi. Ko ba ku san me hadisi ba ne? Buhari ya tashi zai ce haddasa nawa ne. Malami na ya ce da ni kaza. Malaminsa ya ce kaza. Malam har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abun da ya tara sunansa hadisi. Bai shafe shi ba.
Kuma ba ma shi ya rubuta sunan shi a littafin ba, a mutane ne. Shi ya kira littafinsa Aljami'u Sahihil Musnadi kaza wa kaza wa kaza, haka ma littafin suna.
To yanzu zuwanka ne duniya baki ɗaya malamai da duk wanda ka san shi, duk mutum da ka san shi ba Shi'a ba, Shi'a ma suna da hadisansu. Na ga wani sakare na cewa hadisi ai in Shi'a ba su yarda ba. Ina namu da dan Shi'a? Shi'a ba su yarda sahabai ba, ba su yarda da iyalai manzo Allah mu ba. A cikin addinin sai ka ce Aisha, in za a shiga da kalmar mutum ya shiga addini, shi Aisha kafira ce, sai na Bakar kafira ce, Hafsa kafira ce, shine kalmar shahadan su. Ka kafin mun goda ce ba san hadisi, ina su san hadisi ko san hadisi, ina ruwan da su? Suna da hadisan su. Qur'ani ne ce Shi'a cewa manzo Allah ya ce ba Sayyidina Ali mulki. Qur'ani ne fara? Ba hadisan su ba ne? To wace dalili za su inkari hadisan mu su tabbatar da nasu? So nawa suka ce suna kyan Bakar da Umar ne da sauransu tun da ba Sayyidina Ali mulki ba. Ba hadisi ba ne? Nassin Qur'ani ne?
Ba nassin.
To haka yanzu dan tasi ne kai dogara da wani mangar Shi'a. Na san wani sakar gidansu gidan ilimi ne. Yace shi in Shi'a ma ba su yi wannan abubuwan ba.
Allah ya kawo sauƙi.
In za ka yi shi'ancin ka je, an gane ku. Amma gidanku ba gaji Shi'a ba. In za ku yi shi'anci ku yi, amma za ku hadda Allah. Wallahi wa rabbul Ka'aba, duk wanda bai yadda da sahabai ba, bai yadda da iyalin manzan Allah ba, to manzan Allah yake kai hari. Manzan Allah yake kai hari. Saboda shi nubuwa baya buƙata a waye gari. Duk abin da aka yi haka manzan Allah zai gaya maka. Take nan akwai rahama zuciyarsa. Wata zai so wani shira, amma take nan kwanan zai so kace a bari.
Ƙwarai. Sosai.
Shine sai na Bakar zai zama arne, Aisha zai zama arniya, iyalin su zama arniya. To manzo Allah ya rayuwa da wa? So suka masa sallah, so suka masa wanka, arna ne. Da akwai tunani. Duk ligiman ku kai kawowa kun ce Husaini an kashe jika manzo Allah. Ai kan wasa aka ɗauko aka ba Umar. Da ta mutu suna cike cikin wani suka haɗa aka yi sallah. Menene na ruwan da wani zance Shi'a da mutum mai hankali? Duk abin da waɗannan su yi suna gaba Allah. Muna kira 'yan wanda Allah ya ba su gardawa, wanda Allah ya ba su Qur'ani. Kar wani ya jawo hankalinku ba ku yi karatu ba, an doki ku jahilai ne, masu rubutun sha ne, masu sihiri ne, an doke ku shashashu. Ku ajiye wannan da ake zagi, ku koma ku zama dangata Qur'ani. Tun da Allah ya ba ku, ku karanta ku ga me yake ciki. To kar ku yadda ku fassara abu shi abin da magabata suka fassara. Amma dai ba ku san hadisi ba, yayin da kuka ce ba ruwanku da hadisi, to manzo Allah ku korowa. An ce kun ce ba ruwanku da abin da ya fada, ba ruwanku da aikin da ya fada, ba ruwanku da abin da ya tabbatar da al'umma suke yi, ba ruwanku da shi. Shi naku duba malamin ku suna fassara Qur'ani, shi ka ce eh, wai koya masu tafsir. In za a bar kowa ya fassara Qur'ani za a zama lafiya?
Ina. Ba za su
Abba yanwa, abba yanwa, kai a zage ku, wannan zagi zai tabbata a gunku. Shine jahilci. Ku daina harshe media, hey, hey. Shi daga mutum na pronounce ina faɗa za a gane waye shi.
Gaskiya ne.
Bai wanda Allah ya ba ku gode masa. Masan da Allah ya ba ku na Qur'an ku gode masa. Cika muku wannan abu tabbatar da nubuwa. So Qur'an da ya sauka, Allah ya sa zai sauka da Qur'an, shine tura annabi fiye yin halitta baki ɗaya. Ko annabawa suna da rai za su yi iman da manzo Allah.
Sallallahu alaihi
Akan mai abin da Allah ya tura shi. Allah ya ce isa da sako.
Abin da aka yi ko shi to isa da ko manzo Allah ko yayi ko bai yi ba. Me ayan da Allah ya ce manzo Allah isa da sako?
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka.
Balligh To yanzu bai isa da saƙon ba?
Ya isar.
Da wani yare ya isa da wannan isa da saƙon shine hadisi, jama'a.
Gaskiya ne.
Kan ku zama jahilai, yan cici, yan kwartal. Me za ka ce da wannan? Har kuna ta fada ku ringa she zagi mutane. Zagi ko iya fa. Ku zo ku ce wannan tungusa, ku ce wannan kaza, ku ce wannan kaza. Eh, ba jini ba ne. Menene wannan? Me zagi mutane? Kuna gan ba hukuma yana sikanin mu da ku ba. Almajiran mu wanda yake zagin mu shi da masu skan. Almajiran na su kashe shi rana ɗaya. Yaushe aka san shi ma? Hukuma ne muna tsoron, ba ma son mu ɗauki doka hannunmu. Amma ka zo kana zagi mutane? In ka isa mu tattauna zance a jini, ba kashi mutane ba ne, ba zagi mutane ba ne. Ka ringa jinjina mutane kabilan da ba san shi ba, ba abin da ya hada ku da su. A zagi mutum, a ce kafirai na, a ce kaza. Wannan shi na jini? Duba dan wanka ka ce tungusa, malami mai hankali, mai ajini, mai musuwa, ka zo ka ce tungusa. Me ma? Wannan shi na jini? A kiyaye Allah. Kuma muna zuba ido hukuma ne su ja masu birki. Abu biyu ne, in dai ba su fahimce mu ba, so su riƙe Kur'anin da fassarar da suke yi, kuma su jira Allah. Ba sharrin da kama Allah kage. Ku duba kagen da yake fassara Kur'ani. Ko mahaukaci ne ya doki wasu ayoyi ya ce shine raka'o'i. To ya jira Allah, manzo Allah ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ku je can ku ta shirya yadda za ku haɗu a wuta. In kuma za ku yadda ku doki ilimin yadda kuka doki Kur'ani, wanne biya maka, wanne biya maka, wanne biya maka. Ko da kuna da saɓani akan kira'a. To kira'an da kuka yarda da shi, ai ba iyayen ku suka ba ku ba. Malamin suka gaya muku.
Kuma ta hanyar riwaya ita ma.
Hanyar riwaya ka yi. Ku saya nan wurin. Amma billahi lazim, na gaya muku, na ga kuna cika baki. Waye hukuma, hukuma ba zai ku gan alkalin da zai ma, oh, ana cika baki, amma abu ɗaya, hukuma ba cika masa baki.
Gaskiya ne.
Hukuma ba cika ma hukuma baki. Inda ku in kawai ne, ba cika ma hukuma baki. Hukuma da kar ka saba masa. Za ku zama lafiya, kai abin da ranka yake so, kai komai. Amma hukuma ba a cika ma hukuma. Jami'an tsaro da kake gansu, ko aminin ka ne, wallahi ka saba shi sun koya maka hankali. Ka ce ba alkali, ba wanda zai muku, a ku kama. Ku yi hankali. In ba hukuma ba, yanzu an ce ku zage mutane maza ku zaga. Kun kama daga shugaba ahli sunna har kasa, kun doke ku kuna zagi. To kun fi mu yawa ne, ko kun fi mu ilimi ne, ko kun fi mu matsayi ne, ko a kan me muke zuba maku ido? Muna so ku fahimci karatun ne, shi sa muke hankuri da ku, kuma ba ma son fitina, mu doki doka hannunmu. Ku yi hankali. Kiran da nake, wanda bai wanda Allah ya ba masu Kur'ani, ku cikin wannan harkan.
Kar su yadda a ruɗe su.
Su fito cikin wannan harkan, ku koma cewa manzo Allah shine gatan ku.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ku ce wani hadisi ya ce kaza. Yaushe kai karma hadisi? Ina ta yaudare jahilai wasu da suke cewa su sufaye ne, wasu jahilai a cikin da'awa sufaye da ba san kuma sufayen kirki zai yi wannan magana. Ya hada kai da kowai akwai hadisin da in ya taba mutunci manzo Allah. Suna saman wannan shine manzo Allah, makaryatan munafikai. Shi zai zo, wannan yaron zai zo ya faɗa maku hadisin da ya nuna manzo Allah taba shi. Ma'ana kana ta'an manzo Allah kenan, shi bai san kimansa ba. Shi wani dan wannan zai zo ya faɗa hadisin da ya taba mutunci manzo Allah. Wani hadisi zai taba mutunci manzo Allah?
Babu.
Malamai ba su faɗa ba. Duk abin za ku faɗa, malamai sun dawara shi na nashi. Ana kira mawdu'at. Littafi na an rubuta shi. Duk ƙaryan da kama Allah da manzonsa yana na aji. Shi mutum da bai taɓa san komai ba, shi zai zo ya ce har ku goyi bayansa. Ba kwa jin kunya Allah. Kuna ce kusa son manzo Allah, mutum da ya zai inkar nubuwa baki da kuna goyi bayansa. Allah ya san mana, wallahi Allah ya san mana.
Amin, amin.
Masu so su rushe addini ne, kuma Allah kana kallon mu. Kai maganin su. Na ji wani yaro yake cewa masu laifin suna da yawa. Amir masu suka, a'a, wanda ya laifi na cewa shi bai yi ba, ba fahimce shi ba, zaka masa uzuri.
Mai tawili.
Mai tawili. Littafan da abubuwan da yake cikin littafin sufaye da abubuwan da mutane suka yi, wanda aka ce shi ya ce komai Allah ne, an ji an kafa masa hujja.
An kai karansa waje hukuma, jiransa ake yi. Ya ci gaba da wannan dawa ya gani. Ba ƙyale shi aka yi ba. Ba wanda yake dawa shi ke fara. Mutanensa ba su goyi bayansa ba. Wai su. Wanda yake cewa ka ce laifinsa kaza kafirci ne, ya ce ba haka yake nufi ba. Kaga bai yarda da abin da kake jinjina masa ba kenan. Da wanda ya zo karar ya ce hadisai su suke rushe addini. Hadisai shine shari'a ban kasa. Hadisai su suka so a yake Kirista. Shi ka ce ya zuba ido. A an za a yi magana ga aunawa mana. Da wanda kake tuhumansa ya ce ni ba haka nake nufi ba. Akwai sabo. Amma ka bar ka kafa masa hujja. Amma wanda duk tashin ka ka wanke fuskanka akan sha'anin manzo Allah kake. Hadisi kake giya, shi ya zo ya ce ba duk abin da yake rushe duniya shi hadisi manzo Allah. Ba abin da ice hadisai ƙarya ne. Wannan kuna da iko ta ƙyale shi, in ba hukuma ya shiga tsakaninmu da su, rana ɗaya zai yi bacci ma. Me rayuwa ta a zo a zagi addinin manzon Allah, a zagi hadisi? A wallahi ba za a yarda ba. Me amfani nan in ta karanta hadisi Buhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi, in ta faɗa abin da manzon Allah, wani ya zo ya ce ƙarya ne, kage ne, sinanne ne. Lanan da wani yaro ya zagi Imam Malik, malam kasa bacci na yi.
Subhanallah.
Imam Malik fa. Yaro ya zagi Imam Maliku, na ce Allah ya isa.
Subhanallah.
Allah na kira yan wa ƙarshe. Hujja ne mu isa da sako. In kun ji bismillah. Tatsine ba ku kare kuka fara ba. Shekara 40 an yi tatsine a nan kasan garin. Amma Allah ya tashi kama ku zai kyau. Malam ba ta manzo Allah ya shiru.
Gaskiya ne. Na'am.
Wallahi an kashe yan wa gardawa nan. Har gawansu wanda suka fito kasan waje. Shi da aka ajiye su, yara suka ajiye su firin da wajen da barar ciga karo yake karatu, ga gawa ga dutse a kibol.
Subhanallah.
Saboda Allah ya tashi kama su. Allah ya tashi kama su, ba wanda ya tausaya masu. Ba mutum da ya taso, amma fitinan kaga yadda suke karantawa.
Na'am.
Akwai lokacin da za su fita su yaki mutane. Ba gan daga ba je kawai na ba su ce waye hukuma.
Ƙwarai.
Hukuma ba na gida ba ko ta ina mai za a yi. To wannan cika bakin da taba hukuma da taba al'umma shi zai kawo yaki. Kuma ba za su daina ba.
Gaskiya ne.
Ba su da tattaunawa shi zagi mutum. Zagi mana karya.
Na'am.
Allah ya yafe mana. Mun sa da sako, Allah shaida ne. Yan wa gardawa, Allah ya ba ku baiwa. Baiwan Kur'ani, Allah ya zabe ku. Ya ba ku Kur'ani, ya ba ku fahimtar Kur'ani na tilawa. Sakamakonsa shine ma'anansa. Kuma wanda ya kawo shi shine annabi. Ku tabbatar da nubuwansa shine ku yarda shi aka sako masa. Shi ya koya muku ku yi kira'a, shi zai fassara muku, shi ne zai nuna muku aikinsa. Wannan shine sunna. Ku kama bakin ku zance sunna. Amma wallahi taba sunna tsakaninmu da ku ba za a zama lafiya ba. Ku yi gardamci kun ba ku yarda ba, amma ce sunna shine sharri, sunna shine kariya. Shi na ji wani dan shiya makariyaci banza sha sha sha. A bar kowa addininsa, a bar kowa addininsa, a bar kowa addininsa, zage addini ka manzo Allah ka ce a bar kowa addininsa. Najeriya ce kowa doka yi kowa da addininsa, amma kar wani shiga hakkin dan uwansa. Yayin da ake taba annabi, addini naka shiga, bai yana addininsa ba ne. Ko shugaban kasa ba shi da dalilin zai zage addini. Addini na. Eh, nasa. Ba Kirista a garin nan?
Akwai su.
To yana ya addininsa, amma taba addini na wannan ne ba ya da ba. Cewa addini manzo Allah kariya ne. Abinda manzo Allah ya fada kariya ne, hadisi shine fitina. Hadisi sai jawo bala'i, hadisi sai kawo kan rabuwan kai. A wannan bai zai ba. Wannan bai zai ba. Canja wata hanya. Kuma Malam Umar.
Na'am, malam.
Taba manzo Allah yana da wani karama. Ba yanda za a yi ku hadu a gari. Kuna shiga hakkin manzo Allah. Kuna ci gaba da yin sa, Allah ya ƙyale ku. Allah hakimu ne.
Na'am.
Yana da hankuri ka yi duk abin da ka, Allah ba zai ce ma komai ba. Amma garin da zaka hadu ku ringa shiga hakkin manzo Allah karara, ku soke shi ko ku zage shi, to a ba ku lokaci.
Allah zai ɗauki mataki.
Allah zai ɗauki mataki. Ba haka abubuwa yake ba.
Na'am.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na shiga lokacin ku yau da
Ba komai malam, ai insha Allah a dan abin da ya rage za a wannan Na'am.
Ai, kai mai Qur'ani ne. Ya kamata ka ga yan wanka. Na san Qur'ani kanka yake.
Akramakumullah, akramakumullah.
Bai wanda Allah ya baku a yadda.
Akramakumullah, akramakumullah.
Wallahi Qur'ani ba za ku zama dan gata ba shi kun yarda da nubuwa manzo Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da duk abin za ku yi Qur'ani ba ku da togaciya.
Sannan malam, ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kusan da yawa zaka tadda shi ya dinga kwadaitar da karantan alqur'ani, a koye shi a koyar. Yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Shi ya bada labarin cewa shi mai tashin alqur'ani, mai qur'ani za a bashi ceto, mai qur'ani, qur'anin zai cece shi, sura kaza za su yi ceto. Wa'annan abubuwan suka tsima mutane aka shiga ake ta ganin to wannan daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne.
Shi suke ta
To kuma yau sai wani ya lallabo ya ce zai raba ka da wannan mutumin da yake karatun Qur'ani da karantar da shi. Malam, yana ganin wani abu na neman duniya ya zo amma ya yi watsi da shi. Malam, muna da abokanai da suna kan karatun Alƙur'ani, wani ya samu izo 50 da kaza, aka fara yayin mashin ɗin a caɓan nan, sai mutum ya je watanni ya samu kuɗi, sai kuma izo kaza ya gudu. Haka malam, sai mutum ya bar garin da ma akwai 'yan acaɓa ya koma ƙauyen ƙaya ya zauna dan dai ya haddace ƙur'anin. Wancan mashin ɗin da yake tukawa dan ya samu abin da Ya ɗan yi ɗinkuna a birni.
Abin da zai ci ne.
To yanzu ya koma inda kawai duk abin da ya samu za a yi maneji.
Ai wanda Allah ya gyara shi da tilawan Qur'ani ba wasa da Qur'ani.
To duka malam. Duka malam, To kaga duka wannan Duka wannan ana ta yi, ana tuna wannan cewa Alƙur'ani gashi sura kaza da kaza za su yi ceto.
She kuma ka zo ka rushe shi.
Mahaddacin Ƙur'ani sakamakon shirin kyama aka ji aljanna ce mai ake yi, karanta ka hau. Ƙarshen inda matsayinka zai tsaya ko ƙarshen inda masaukinka yake shine a ƙarshen ayar da ka tsaya. Duka wa'annan abun yan uwa masu karatun Alƙur'ani a tsangaya sun san da shi, kuma suna ƙoƙarin su samu wannan tagomashin a lahira.
Darajar.
To kaga kuma bai kamata yau wani ya zo ya hure ma mutum kunne kuma ya nuna mai cewa wannan da ya kwadaitar da kai maki sallallahu alaihi wasallam wannan abun, to kuma fa shine ake son a raba ka da wasu daga cikin maganganunsa wanda kai baka ji ba. To lallai ya kamata a ce baya ga karatun Alkur'ani a koma wajen malamai ko masu tsoron Allah, sannan a yi karatu na ilimi a wajen shi. Da yawa zaka ji suna cewa na sauka na ko na yi hadda na fara karatun littattafai, ko kuma su kira shi da karatun ilimi, karatun zaure, karatun soro, kowane yanki da irin sunan da suke faɗa ma karatun ilimi. Wallahi malam, akan samu wanda daga Qur'ani ya zauna ya yi satu ko ya sa takarda, to sai ka tadda kuma da daddare yana da awa da zai je gaban malami a koya mai karatu.
Su ne malamai. Yi karatu. Ka san wanda Allah ya bashi baiwan Qur'ani a karon kallon.
Na'am, karatu sauƙi ma karatu yake.
Karatu hadisi ko karatu boko ma, boko da iskancinsa wala shi ka ga Yi masa sauƙi.
Duk inda sai ka ga mai sauƙi. Gaskiya ne, gaskiya ne.
To amma mutum ka zo ka ce kai zaka fassara Qur'ani. Dan girman Allah akwai hankali a ciki?
Na.
Waye magabatanka?
Na.
Na ji ana ta in ba son zuciya da kafirci ba, duk ba Qur'an ba ko wanda suna gama abin burga ne duk tsine ne a wani littafi malin ya rubuta fiki yanda ake alwalan, ka so ka ɗauka, in baka so ba ruwanka. Amma wanda ya ce gabin da ya ɗauka daga manzon Allah, Shi ka zo kana cewa wai Buhari daga fara ma an san jahili.
Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shikenan.
Manzon Allah ya san Buhari ne, ya san sunan mutane ne jama'a ya jahili.
Kamar Daidai yake da a bashi amsa cewa in ka ce wani karatu yake, zai ji maka riwayar Warshi yake yi, karatun da ya yi a wajen Nafi, karatun Nafi a wajen malamin sa kai ga Annabi.
Ba wani abu bane. Ai. Nafi.
Sannan shi ma Warash ɗin ɓangaren riwayar da ɗariƙar da almajirin shi Al-Azraq yayi, ko kuma ɗariƙar da Asfahani.
Shi ka zo ka sine shi.
To duk to kaga in ka ce za ka yi wannan su ma haka
Shi ka zo ka sine shi. Da ka san yadda aka cilawun Qur'ana aka ce wane ya ruwaito, Nafi kaza ya ruwaito. Buhari da Muslim kuma ruwaito hadisan suka tara, don me kake sine masu?
Subhanallah. To Allah ya ganar da mu, Allah kuma ya ba da ikon gyarawa.
To mun sa da sako.
An isar da sako ƙwarai da gaske.
Mu da abokan adawan ku bane. Zagi da ci mutunci da karya ba shi da talibin ilimi ba. An gaya maka magana ka warware shi da ilimi. Amma ku ringa kira malamai alkab, tungusa, waye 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 waye. Kuna gana so a zage ku, za ku zama lafiya. Da an tashi a bincike kowa ya zage ku, za ku fita. Ku je, muna da iyaye, ku je ku bincika. Mu kuma mu bincika a fito a yi wasa da asali. A ganin waye zai fita. Amma ba abin da addini ya samu ba ne. Kun faɗa abin mun ce ba daidai ba ne. Ku ikna da mu da ilimi.
Ku gamsar da mu Ba wai ku tsaya zage-zage ba.
zagi ba ne, eh. Kai zage ka ce malamin tungusa, ka ce malamin kaza, shugaban dabba, shugaban waye. Shi ne ilimin? Shi ne ilimin?
Ya akhi, a'a, sai me ake eh ba abun burgewa ba ne wannan. Malamin da yake hidima musulunci a rayuwarsa, ku zo ce babansa mai duba ne. Me zaka karo a kai? Kai dan siyasa ne? Dan cici ne kai? Me ya haɗa kai da wannan maganganu? Ka shiga hakkin asalinsa. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suka musulunta, kan ku dinga zagi iyayensu don kasu taba su.
Sosai.
Bayan ta malami ya rayu kuma abin da kake faɗa ma ba haka ba, ƙarya ne. Me za ku samu a ciki? Menene dalilin faɗa wannan mun? To muna gaya masu dai su yi sannu. Amma na gan hoton da suke sun ce ba gan wani kotun da zai maka. A hukuma sannu yake tafiya. Amma hukuma ba agizi ba ne. Jami'an tsaron da kake gan ko katifa da kuke kwanta. To kar ka shiga hakkin gwamnati.
Gaskiya ne.
Kar ka shiga hakkin gwamnati.
Sosai.
Wata na zai canja ma fuska, ba za ka san shi ba ne.
Gaskiya ne.
A tafi sannu dai.
Malam, wasu na ganin ai wannan shure-shure ne baya hana mutuwa.
Towa.
Saboda yanzu hukuma ta ce a zo a zauna da su.
A
A titsiye su kawo hujjoji akan abin da suke faɗa. In babu a hukunta, to bari a yi ƙoƙari a yi wa'annan.
Suna zama an zauna hauka ne. Wani hadisi ya ce kaza. Ka san hadisi in ba mahaukaci ba zai tattauna da kai da hadisi? Ai ba shi na gaban mu ba. Ka daina inkarin nubuwa manzo Allah. Ka fita ka nuna duniya cewa akwai hadisi. Kuma kana da abin cewa hadisi, ka shiga mustalah hadisi. In zaka ci hadisi da if ne, ka kawo hujja. In zaka ci hadisi kada ka hujja. Shine abin da malamin faɗa. Amma ka fito ka ce wannan hadisi ke kawo fitina da wannan ibara, ka ga in ba mangana kake yi na ilimi ba. Ka ce duk shirin da aka yi yanzu Zamfara da wannan an yi ne don a bakanta ma Kirista. Wannan kuma hadisi ne. Ka ga mayaudari ne, arne ne a ɓoye, mai yaudara, mai ha'inci, mai son duniya. Ya zaka ce hadisi ne aka yi ne domin a bakanta kisa? Muna ji ne, ina ruwa da wani Kirista? Eh, riƙe addinin sa can, amma yadda nake bauta Allah zan tuna wani Kirista ma? Muna saukan nauyin da Allah ya daura ma ne. Shi ka zo ka ce hadisin fa shi ke jawo fitina, shi ke jawo bala'i. Akwai abin da yake kawo zaman lafiya. Ko bature ko mulhidai ko jami'oyin da ba sa san Allah sun yarda halin manzo Allah daban yake da kowa.
Ƙwarai, sosai.
Sun yadda ba taɓa rayuwa mai albarka kamar lokacin manzo Allah.
Malam, har yanzu su a cikin mamakin ma da suke suna cewa inda Allah ya yi shi, in ka ɗauko Jaziratul Arab ɗin, yanda ya yi wani mulkin da duk duniya ba a yi irin shi ba.
Ai, menene wani yara ne wannan? Duban da Laraba suke ce da
Sannan ya tsara yanda suke cikin yaƙi, ya zo ya haɗa kansu, ya tsara musu rayuwa da zamantakewan waɗanda ma Yahudawa ne na Madina, ya za a zauna da su, ya za a yi yarjejeniya.
Rayuwa.
Suke cewa in ba annabi daga Allah ba, su da kansu fa, ɗan adam haka Bai isa wannan ba.
Ba zai iya wannan ba. Ka zo a cici ka ce hadisi shi ne ke jawo fitina, hadisi ke jawo kaza, shi ke son kirista kurkuku. Kana ganin addinin siyasa ne? Ka ɗauko ka je wajen kirista, ka je wannan kafirci ka zai bayana kuma zaka da na kodanka. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, ba zan shiru a kanka ba. Shi ka gya bakin ka kan hadisi. Abu Jabbar ya fi ka asali, ina da iyaye, ina da komai, ya fi ka jama'a, shi a sun kewaye shi, ya fi ka fasaha, ya fi ka ayoyi. Amma billah da ya taba manzana bai zama lafiya ba. Ba ta kai da ba san ko da gida ba, ba san ko waye ke ba, waye kai ban sani ba. Ka zo ka tambaye, ka dinga soki hadisi a tsakiya ranar, kana gan sha in ba mutum ba shi da tunani ba. Shugaban Bararo, shugaban na Ahlus na baki da ka ɗauki hoton ka zage shi, ka gama shiru. Eh, a wannan kai sake tunani. Ko dan taba kwayan kake yi, ka ɗauko malamin baki ɗaya suna da almajirai, ka ta zagin su da asalin su, ba an ce maka komai ba. Ka gan dai shiri ake yi, ba ya fi aka yi ba.
Ƙwarai, tabbas.
Shiri ake yi.
Tabbas.
Kuma shirin zaka gane shi. Hukumar doki mataki ko kai doki mataki, wallahi shi ka kama bakinka da zancen hadisi. Ka koma ka tai barnan ka wajen Qur'an, shi ka tai ka hadda Allah. Amma ka tuhumance hadisi shine sharri, shine ya bata duniya, shi ke raba mutane da Allah. An ce da kai ka fara wannan manga ba su ka fite shi ba, wallahi ba za ka fade shi ba. Hukuma da sun gane ka suna ɗauka mataki. To ka yi nisa, ka yi tuba da wuri.
Amma yaki da kai abu ne mai sauƙi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa masu kallo, insha Allahu a nan za mu dasa aya. In Allah da kuma za mu buɗe layin waya domin amsa abin da ya sauka na tambayoyinku. A layukanmu za su zama a buɗe insha Allahu daga yanzu zuwa kowane lokaci za ku iya kira. Kafin waya ya shigo, bari mu ɗan rage wasu daga cikin rubutattun tambayoyi. Wani mai tambaya, na'am, to Babawo Shehu daga jihar Filato ko insha Allah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, Malam Babawo.
Malam Umar, barka da dare.
Yawwa, barkanmu dai.
Malam, Allah ƙara gaban mu lafiya, Allah ƙara nisan kwana mai amfani.
Amin, amin.
Gaskiya fi sabilillahi malam, gaskiya ya mana abubuwa wanda ya kama hankalin mu sosai, mu a gaske akan maganan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Amin.
Wanda wasu suke ta a wannan da shi a wannan lokaci. Malam ya ja hankali sosai, ya kamata duk ɗaliban ilimi da sauransu ya yi taka tsantsan da magana hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malam, gaskiya Allah saka ma da alheri, Allah ƙara ilimi albarka, Allah ƙara ma nisan.
Amin, da kai baki ɗaya malam, da kai da kai baki ɗaya. Amin.
Malam, fata alheri akan wannan bayanai ne, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara ma nisan kwana da lafiya. Malam, ka tashi lafiya, Allah mai da kai gida lafiya.
Allah, addu'an da kayan mu akron kallawo, addu'an da ka Allah ya ninka maka, Allah ya ninka maka da kai da iyalinka da zuriyanka baki ɗaya da musulmi. Na gode to.
Amin, amin. To muna godiya sosai Babawo Shehu daga jihar Filato. Kafin nan mun buɗe layi, wannan yake magana akan cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, idan ana cikin yanayi na tsananin sanyi sai mutum ya farka cewa ya yi mafarki. Shin malam, kuma ba zai iya yin wanka ba saboda sanyin da ake, shin malam ya zai yi? Amma kafin mu amsa mai, ga wani Malam Muhammad Isa daga jihar Filato shi ma. Salamu alaikum wa rahmatullah, Malam Muhammad Isa.
Na'am, akramakallah.
Na'am. Barka, lafiya kalau, alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, ya ibada kuma?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, yawwa, na farko Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
Malam, Allah ya ƙara masa imani.
Amin, amin ya rab.
Malam, Allah ya sa su gama duniya lafiya.
Amin, amin, amin. Malam, na gode maku, addu'a Allah ya maku.
Malam, baban mu, kakan mu, wannan lokaci da yake ba mu addini, Allah Ubangiji ya ƙara masa nisan kwana mai albarka.
Amin, amin.
Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara mu zuri'arsa albarka.
Amin ya rabbi. Amin, amin.
Amin.
Wannan shiri da ake yi gaskiya ba ƙaramin amfana muke ba. Kuma muna fatan irin wannan shiri da ake yi zai ƙara samun lokaci sama da irin wannan lokacin da ake bayarwa.
Na gode.
Saboda wannan shari abin da ya shafi shi'a da sauran mutane wanda suke zuwa suke tabbatar da mutane birni da ƙauye, kullum ƙara yawa suke yi.
Kana ji ko?
To irin wannan faɗakarwar shi yake ƙara jan hankalin mutane su gane cewa mutane suna cikin halaka. To gaskiya muna matuƙar godiya kuma malam Allah ya saka mai da alheri.
Amin, amin.
Ubangiji ya ƙara ma rayuwarsa albarka.
Amin ya
Allah ya ƙara mai lafiya da nisan kwana.
Amin, amin.
Kuma da kuke kishi addini, Allah ya maku albarka. Kishi addini da kuke ma, Allah ya maku albarka kuma. Kishin da kuke ma addini, Allah ya maku albarka.
Amin, amin.
Allah ya maku albarka, Allah ya biya mu baki ɗaya da ku. Kishi addini yake sa kuke bincika ku gani. Wallahi malam, ana gaya ma kai ka ga yaro kadan ya ce shi Allah ne.
Subhanallah.
Yaro karma ce shi Allah ne.
Subhanallah.
To na kasa gane yan uwa masu da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya fito yana taba attack da Allah. Ku yake shi bana. Ku yake shi ko ta ina, sufi na gari yake wannan mutum. Tunda yana jijina zuwa gare ku, ku yake shi. Ku fito ku nuna ba naku ba ne karara. Ku nuna wannan addini ba san shi ba. Ya mahaluki mace, bakan mace duk sai a haife mutum da kazanta wurin kazanta. Ya fito ya ce shi Allah ne, kuma kuna zuba masa ido.
Subhanallah.
Ba gari ba dalili. Kuma yanzu abin da ya faɗa ya nuna cewa yana bincike. Malam, kauyuka, in ka je kauyuka masu da'awa, ka ga yaro karma ya ce shi Allah ne.
Subhanallah.
Ya ce shi Allah ne. Na tura zakakurai talibai su je su haɗu da shi. Shi wanda ya ce Allah ne. Lanan da aka same shi wai baya jin daɗi. Allah ne baya jin daɗi?
Subhanallah.
Ba an samu bakake ba san bi ake yi ba ko wannan magana ce.
Ba magana Amin ya rabbal alamin.
Allah ya kiyaye mana. Na'am.
To muna da waya Mama Amatullahi daga Yobe, wataƙila ta zama wayar ƙarshe ko kusa da ta ƙarshe. Salamu alaikum, Umma Amatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah.
Da lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
Wallahi ina yi malam fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin, amin.
Ya ba su tsawon rai mai amfani ya Allah.
Amin ya rab. Amin, amin.
Da ya maki albarka.
Ya saka maka da alkhairi, muna jin daɗin wannan shiri, Ubangiji Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Allah ya ma albarka.
Amin, amin. Mun gode sosai.
Allah ya maku albarka yayin mu. Allah ya maku albarka.
Allah Ubangiji Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara wa malam lafiya, dan mun daɗe ba mu gan shi a fatawa ba.
Amin.
Ranar da muka same shi ko muka yi iko a gaban TV da yara ba mu samu damar shiga ba.
Wayo.
Allah sarki.
Allah ya yi albarka a malam.
Amin.
Amin malama, amin.
Amin.
Allah ya albarka malama.
Amin.
Allah ya albarka malama.
Mun gode sosai. Mun gode sosai.
Allah ya samu gama lafiya.
Allah ba addu'a malam, Allah ya biya mana bukatu.
Amin.
Amin, amin. To muna godiya sosai, muna godiya. Na'am. Malam, kafin wayan Mama Amatullahi da kuma wannan mai waya ta biyu, akwai wanda ya magana akan mutumin da ya mafarki kuma sanyi ya hana shi wanka, ya zai Goraye, gaskiya ne sosai.
Ai sanyi ya doso, musamman goraye. Kai, goro zai sha wahala cikin wannan sanyi.
Akrama.
Su mutum naka ke na.
Eh, sosai.
Shi addinin mu yusra ne akan kallah.
Sauƙi.
Allah bai kallafa ma abin da ba zan iya ba. Allah bai yi ba. Duk sauƙi ne addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani taklifan la lazi la tutiku bihi. Ma'anan in ka tashi da asuba, shi ga ka yi mafarki goro bayan da za a yi, ko mutum da ya san da iyalinsa bacci ya doke shi bai yi wanka ba, ya tashi an kira sallah asuba ma bai isa ya wanka ba. Shi wanka zafi ma ba zai iya ba, saboda sanyin ba zai iya ba. To yi taimam ka je masallaci ka yi sallah, ka yi rakatin fajr shi ka tafi. Amma ka san cewa an kira sallah akwai sanyi, ba za ka iya wankan sanyi, ruwan sanyi ba ne, amma an dafa shi za ka yi, to ka dafa. Don za ka samu yin wanka kafin fitowa rana. Muktar fada ban laifi, ka jiran dai lokaci ba zai fita ba, ka dafa ruwan ka yi wanka. Amma sanyi ya sa ko an dafa wannan lokacin ba za ka iya ba. Sanyi ko an dafa ruwan tafasa ko rijiyan ruwan zafin kake,
Wankan ba zai yi ba.
Wanda ka ba zai ba. To ka yi tayammum ka yi sallah wannan lokacin. Kuma daga bayan ka yi wanka da rana ba wanda ya ce ka maimaita sallah.
Sallah. Na'am.
Na fata ka gane.
Na'am malam. Ba zai rama wannan sallah ba.
To amma kar ka ringa ɗaukar sababi masu aure. Ka san ba za ka iya wanka ba da dare ka taɓa iyalinka. Bari da safe.
Shikenan.
Ya fi muka alheri, amma kullum a ce ka ringa tayammun ba kallafa maka wannan. Ko ka yi ka sadde ta da dare ka yi wankan, ko ka bari da safe. Ya fi maka. Inda ba za ka yi wanka ba, ba za ka iya dafa ruwa ba, to me ahalar ya gaya mana komai.
Ƙwarai. Na'am.
Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal
Amma goro abin da yake zuwa masa, shi mutumi na fulanin mutumi na.
Na'am, na'am.
Abu ya bai sani ba, shi Allah ya aura masa aure. Ka san goraye Allah yana son su.
Gaskiya ne.
Ya aura masu ba tare da sadaki ba, ba tare da zakka ba, tare da ciyarwa ba. A rage barnan.
Na'am.
To shi in ka tashi ba yanda za ka yi.
Na'am.
To shi ka bari da safe ba za ka yi ba, shi ka yi sallan ka tun farko. Daga baya ka san yanda za a yi. Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbal alamina. Wannan Malam Abubakar Maraɗi yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina wa malam fatan alkhairi da ku baki ɗaya. Allah ƙara wa rayuwar malam albarka, amin. Malam, muna barar addu'a ta Allah ya sa mu dace kuma ya yi mana muwafaka a rayuwa. To mun gode ƙwarai. Insha Allah in aka zo kan addu'a a ƙarshen shiri duka za a yi. Wannan cewa yake assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan gaisuwa da fatan alkhairi, malam, menene hukuncin mijin da ya ce wa matar shi tana zargin shi da neman mata? To ina gaida malam.
Ta shi ma zargi ne. Zargi kuma ba shi da asali. Kuma na kira iyayenmu mata masu bincike waya mazajensu ko wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Shi Allah ya raba rayuwar mu. Mace ba ce ta aure miji uku huɗu ba saboda 'ya'ya da zuriya, shi a rasa zuriya. Ko turawan da suna gan cewa yanci ne, Ba su yadda mace ta aure mutum biyu ba. Saboda kiyaye zuriya, a ce baban wane ne. To amma shi namiji an ba shi dama ya aure. Saboda wayanki da wayan miji ba ɗaya ba ne. To wayansu suna gan kawai miji ya ina neman mace, daga gan waya shi ta tumance shi zina ke yi. Irin kuka kan ba ya kan kumbura, mace ta zo ta ce na san mijin da istikamansa da rayuwarsa, a ce mazinaci ne. Sha witar da hankali.
Wayo.
Shan fusata in ci a nemi mushi. Matan kuma ta zo da hijabinta. Eh, waya ina zina, ina kaza.
Sai an yi bincike sai a gano kuma.
Kawai waya ne.
Ita kuma zafin kishi kawai ya ɗebe ta.
Ai zafin kishi ba alheri ba. Kishi ya wuce ya ka hasara ne. Ma'ana tana son ni mai kaɗe ta akanta ita. Kai ta ba yan wanta. In ka lura duk kana da mace mai kishi, to mace mai son kanta ne. Ba daga gaskiya ba ne. Duk mace saliha tana da iyaka kishi iyaka. Kar ka cuce ta a cikin zaman takewa da kishiyanta. A nan za ta nuna ma ba daidai ba ne. An mace da take so ‘ya'yan kishiyanta su mutu, kishiyanta ta lalace, miji yi nisa, to wannan ba kishi ba ne, sunansa hasada. Kuma mai hasada yana da matsayinsa ranar tashin kiyama, zai yi bayani. To saboda haka yanzu bai kamata a yi haka ba. Na fata ka gane An gane yaran?
Na gane malam, na gane. An gane malam.
To
To Allah ya saka da alkhairi. To ga malam, nan za mu dasa aya, sai kuma idan Allah ya kai mu.
Subhanallah, subhanallah.
Eh, ƙwarai.
Ko lokacin da kuka ci mana fa. Kafin mu zo.
Na malam. Eh, a shi an rama shi ma yanzu.
Ba rama ba.
Mun ƙara minti kusan 6 haka akan zuwa.
To laifin ku ni na zo daidai.
To malam, abu a wannan a yanzu in aka auna abin da ake samu na awan an same shi.
A to, za ka kare kanku
An yi shi ƙwarai da gaske. In Allah ya sa an samu lokaci kuma sai mu sake zuwa.
Afirka TV, Allah ya maku albarka.
Amin, malam, amin, amin.
Kana ga yadda mutane suke maku addu'a.
Na'am malam.
Zamani ne ya zo. Tara mutum ko nawa masallaci ba zai gamsa da abubuwan da ake fito ki masu kinji ba. Wani tun da Allah ya hace shi bai san me addinin ba. To amma abubuwan da kuke fito da mutane, ga yanda ake sallah, ga yanda ake azumi, ga waye manzo Allah sallah, eh zan koma kai. Annabin fa shi an gane shi.
Gaskiya ne.
Ba kada ganga cici da iskanci ba ne. A baki ɗaya manzo Allah shi na jini. Ka yadda ko ka yadda, shi Allah ya tura. Ba yadda za ka yi a kira ka musulmi ka samu lahira wala ba hanyar manzo Allah ba, duk kare kake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kasancewa kai addini da ba manzo Allah ba, cuta kanka kake yi. To shi an fahimta da mu, an fahimta da al'umma menene manzo Allah, me matsayinsa.
Sallallahu.
Ba surutu ba, ba waƙoƙi a titi ba ne. Matsayi ne wanda Allah ya ba annabi fiye da sauran annabawa, kuma matsayin annabawa ba abun wasa ba ne. Mutane wanda Allah ya fifita su fiye da kowa daga manzanni zuwa mursalai. Ba ta shugaban manzo Allah shine shugaban su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umma su gane wannan. Kana gan sharrin da ake mana yanzu, kada ganga ta fitina a terawa, kuma ce wai addini kenan. A yi zigiri da addini ne. Shan saya Allah ya maku albarka.
Amin, amin, malam.
Afirka TV kuna da malamai, duk malamin sun yarda da kwarin ga fito da abubuwa masail a waye kan mutane, Allah zai ba ku lada.
To malam, muna godiya
Da wanda suka gina wannan abu, Allah ya biya su alfahad, Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Da wanda suka babanmu da ya rasu, Aminu Dan Tata, ya ba da gudunmuwa. Duk kyamaran da kake ga malamai suka amfani shi yasa ya ba mutane don a fahimci addini na.
Allahu akbar.
Allah ya kai wannan kabarinsa.
Amin, amin.
Da duk wanda suke kishin wannan a yada addini shirye muke. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin ya Rabb.
Allah ya
Amin, amin. Allah saka da alkhairi.
Yawwa.
A madadin shi malam da ya kasance da mu a wannan wato fatawa, sai kuma abokan aiki da suka hada da Najib Ibrahim Gabari da kuma Abdullahi Umar da kuma Abdulhafiz Haruna da kuma Aliyu Muhammad Ibrahim, sai mai jagorantar shirin akwai su Malam Umar da Malam Yahaya da Malam Buhari, dukkanin masu bada gudunmawa a bayan fage dukkaninsu, sai kuma Malam Ammar Muhammad Suleiman da yake jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf nake cewa ku kasance lafiya, ku kasance da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.